Gyara kayanka. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu na yau, wanda ni Hannatu Yusha'u Suleiman zan gabatar. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, duk wanda ya sanya zoben aƙiƙ ba zai gushe ba yana ganin alkhairi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, misalin iyalan gidana a cikin ku kamar jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya hau ya tsira, wanda ya saba mata ya halaka. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, mafi alkhairin cikin ku su ne masu girmama matayensu. A cikin tafsirin Razi, yayin da yake faɗin Allah Ta'ala, Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ali Ibrahim, Surar Ali Imran, aya ta 23, da kuma Kanzul Ummal, don tabbatar da wancan ruwayar ta maganar Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, kuma sanin da Allah Ta'ala ya ajiye ga Imam Ali alaihi salam. Shi yasa ya kai makura da ganewa da sallamawa ga halalar Allah Maɗaukaki. Shi yasa ma har aka ruwaito daga gare shi alaihi salam cewa, da a ce shamaki zai yaye min, da ba zan ƙara yaƙini ba. Wato, da a ce za a yaye masa gaibu, abin da ba a san su ba, sai labarinsu da ake ji, da suka haɗa da wuta da aljanna, da sam ba zai ƙara jin tsoron Allah da tabbatar da cewa shi mai iko ne. Yana nan a littafin Biharul Anwar da Manakib na Ibn Shahr Ashub da kuma Irshadul Qulub. Da wannan shirin namu na gyara kayanka ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, musamman ni Hannatu Yusuf Suleiman nake cewa mu haɗu a mako na gaba.